بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب جامع الترغيب في الصلاة. Babin da ya zo na bayanin kwaɗaitar wa mutane yin sallah. Za mu ga mahallu shahid na Imamu Malik cikin hadisin da ke gabanmu insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن عمه أبي سهيل ابن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد. Wani mutumin Najid, ba Najid, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tha'irur ra'as, mai gashi biringizai, bai taje gashinsa ba, bai shafa mai ba, haka ya zo da gashinsa, kana gani ka san matafiyi ne. Yusma'u dawiyu sautihi wala nafqahu ma yaqulu. Muna jin ƙarar muryarsa dai, kamar gashi yana faɗar abu, amma ba ma fahimtar me yake faɗa. Hatta dana, har ya kusanto, fa'iza huwa yas'alu anil islam, sai gashi ya zo ne yana tambaya game da musulunci. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khamsu salawatin fil yawmi wal laila. Kaga Allah ya wajabta maka salloli guda biyar a cikin dare da rana, mana sallan asuba, azhar, la'asar, sallan rana, magariba da isha, kuma sallan dare. A cikin awa 24 Allah ya wajabta maka salloli guda biyar. Qala, sai ce, hal alayya ghairuhunna? Hal alayya ghairuhunna? Ya manzon Allah, banda waɗannan salloli guda biyar, akwai wata sallah kuma da ta wajaba a kaina, take wajiba a kaina? Qala la. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, a'a, illa an tatawwa, sai dai in kayi tatawwu'i. Illa an tatawwa, sai dai in ka ga dama, sai in kayi tatawwu'i, sai in ka yi ƙarin nafila. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ci gaba da cewa, wa siyamu shahri Ramadan, Allah ya wajabta maka azumin watan Ramalana. Qala, sai ce, hal alayya ghairuhu? Banda azumin watan Ramadan, akwai wani azumi da yake wajibi a kaina? Qala la, illa an tatawwa. Yace a a, sai dai in za ka yi tatawwu'i, nafila, ganin dama. Qala wa zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama az-zakata, manzo Allah kuma ya ambaci zakka. Fa qala hal alayya ghayruha? Yace banda zakka ta farilla, akwai wata zakka da take wajiba a kaina? Qala la, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi nafila, ganin dama, tatawwu'i. Qala fa adbara ar-rajul wa huwa yaqulu, sai mutum ya kama hanya yana tafiya yana cewa, wallahi, na rantse da Allah, la azidu ala hadha wala anqusu minhu. Wa'annan guda biyar da na same su, salloli biyar da azumi da zakka, ba zan ƙara komai ba a kai, kuma ba zan rage komai ba a ciki. Akan wannan Sai manzon Allah ya bashi lasisi in da sharaɗi. Ya bashi tabbas, amma tabbas ɗin da sharaɗi. Kafin mu zo wajen sharaɗi ɗin, wannan darasi da aka yi, illa an tatawwa, me yake karantar da mu? Eh? Kwadaitarwa a me? Shine mahallu shahid a cikin unwanul bab. To illa an tatawwa me kuma yake karantar da mu? Eh? Ai ba a kai wancan ba tukunna. Eh? To akan cewa illa an tatawwa sai aka samu fassara guda biyu, fassaran da ka sani. Manyan malamai kamar su Imam Malik sai suka gano cewa sun fi ka sanin luga ko? Akwai wata sallah wajiba a kaina, ya ce a'a, sai dai in ka yi tatawu'i. Tatawu'i ɗin ka ɗora ma kanka nauyi. Shi yasa a wajen Imam Malik in ka fara nafila baka isa ka daina ba. In ka daina za ka rama. Sai dai in wani abu ne yasa ya fi ƙarfinka ka daina, ka fara nafila dole ka cika. Saboda me? Ya ce illa an tatawwa'a, ai farawa da kai ɗin nan ka ɗora ma kanka nauyin kenan, ya zama wajibi ka cika. Amma in wani abu ya fi ƙarfinka yasa ka yanke wannan nafila, ya ce to ba sai ka rama ba. Imam Abu Hanifa ya ce ko da uzuri ko babu uzuri, in dai ka fara nafila sai ka cika, in ka yanke sai ka rama dole. Imam Shafi'i ya ce a'a, in mutum ya fara nafila zai iya cikawa, zai iya yanke abin shi, ba sai ya cika ba, ba wajibi ba ne. Matsala nawa kenan? Imam Malik ya ce tunda ya ce illa an tatawwa'a, abin da ake tambaya shin hal alayya gairuha, ina mana alayya gairuha? A ba akwai wani bayan wannan ba, akwai wani nauyin a kaina. Yadda za ka fassara da Hausan ke ne, akwai wani nauyin a kaina game da sallah. Sai manzo Allah ce a a, sai dai in kayi tatawwu'i. To tatawwu'in yana nufin me kenan? In ka ɗora ma kanka wannan nauyin, to ya zama me kenan? Ya zama wajibi a kanka. Inda Imam Malik, inda istinbatin Imam Malik kenan. An fahimta? To shi yasa Imam Malik sai ya tafi kan in ka fara nafila ba za ka yanke ba, in ka yanke da gangan za ka rama, za ka biya dole. Sai dai wata larura ce ta sa ka yanke, to ba sai ka biya ba. Imam Abu Hanifa ya ce a'a, in dai ka fara nafila dole ka cika, ko wata larura ta sa ka yanke ko da gangan ka yanke, dole sai ka cika. Imam Shafi'i ya ce a'a, in dai ka nafila ganin damanka ne, in ka ga dama ka cika, in ga dama ka yanke, ba dole ba ne sai ka rama ba. Akan ka'idan almutatawwi'u amiru nafsihi, ko ba haka ba ne ba? In sha'a kaza, in sha'a kaza. To abin da ya gudana kenan, illa an tatawwa'a. Fa adbara ar-rajulu wa huwa yaqulu, sai mutumin ya kama hanya ya riƙe su haka, yana tafiya yana cewa wallahi na rantse da Allah, la azidu ala hadha wala anqusu minhu, ba zan ƙara komai ba akan waɗannan da na karbo, ba zan rage komai ba a kansu. To shi ma ya fahimci cewa illa an tatawwa in ka fara dole ka cika kenan ko? To shi yasa ba zai ɗora ma kanshi nauyin ba. Ba haka ba ne ba? Qala rasul fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce aflaha in sadaka, ya rabauta, ya tsira, ya samu alkhairi, ya shiga cikin alkhairi, da sharati in ya gaskiya. In sadaka, ma huwa sidqu? As-sidqu huwa mutabaqatu an-nisba al-kalamiyya lil waqi'. Abin da ake ce ma gaskiya kenan, maganar da ka faɗa ta dace da abin da yake waqi'i. Misali, ka ce zaidun mujtahidun, ba labari ba ne ba? Me kenan zaidu? To sai a bincika a gani akwai wani da ake kira suna zaidu. In akwai, yana da ƙoƙari. In akwai, kayi gaskiya.
In aka samu akasin haka, ɗayan wannan babu, to magana ta zama mai kenan ƙarya. To ita kuma ƙarya da gaskiya, gaskiya a kanta aka gina wannan rayuwa har a cikin aljanna. Ƙarya kuma ita ke rusa rayuwa, kowa ya shiga cikin halin kakanika. As-sidq wal kadhib. Shi yasa Larabawa a lokacinsu ko cikin jahiliya, mutum ko baya musulunci ko kafin zuwa musulunci ba zai yadda ya ƙarya ba. In kai ƙarya ko so ɗaya ne, kabilan ka za ku shekara 40 ya zama aibi a cikinku. Shi yasa ba za su su yi ƙarya ba. Ƙarya na da babban illa. Wani Balarabe ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da waɗansu abubuwa guda uku ba zan iya daina su ba, zan baka dama ka cire ɗaya ka bar min biyu. Manzo Allah ce me da me da me ne? Ya ce ƙarya, ina ƙarya, kuma giya ba wasa ba tsagaitawa, ne mata kuma ba zan iya in hakura ba, ina son ka ɗauki ɗaya ka bar min biyu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tashin hankali yake ba, ba faɗa yake ba, sai ce kaga na cire, na ɗauki ƙarya, je ka kai ta harkarka, kada kai ƙarya. An ga hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ɗauki ƙarya, kada ka kuskura kai ƙarya. Sai kama hanya yana tafiya, sai ga giya. To na sha, manzon Allah ya tambaye ni ya zan yi, ba zan yi ƙarya ba, sai in faɗi gaskiya. Sai ya wuce. Yana wucewa kuma sai ga mace. Ce na yi, manzo Allah ya tambaye ni ya zan yi, ba zan iya yin ƙarya ba, sai ya daina. To an ga gaskiyar da ya lissa ma kanshi, kaga abin da ya kare mishi. An fahimta? Shi ne abin da ake ce ma as-sidqu kenan. In zaka karanta zaka ji wa bashirin lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. As-sidq. Wa laqad bawwa'na bani isra'ila mubawwi as-sidq. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni. وجعلنا لهم لسان صدق في وجعل لي لسان صدق في الآخرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وعد الصدق الذي كانوا يؤدون. كرسي في مقعد الصدق عند مليك مقتدر الرحمن علم القرآن. Amfanin gaskiya kenan as-sidq. In ƙarya ya shiga duk rayuwar da muke ciki, ba abin da yake wahal da mu sai ƙarya. In ɗan kasuwa ya yi gaskiya, ɗan siyasa ya yi gaskiya, manomi ya yi gaskiya, sarki ya yi gaskiya, shugaba ya yi gaskiya, malamin tsoro ya yi gaskiya, malamin jami'a ya yi gaskiya, malamin masallaci ya yi gaskiya, kowa ya yi gaskiya, ya za mu samu kanmu cikin wannan hali da muke ciki? Ya za mu samu kanmu cikin wannan abu muke ciki? To sa'an nan wannan ƙaryar da kake gani, ɗan adam da kake gani sunan shi al'insan. Ba sunan shi al'insan ba? Eh? To Allahn da ya halicce shi sai da ya rantsuwa ya bayyana wane ne mutum. Sai ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wal asri. Allah ya rantsuwa, ko limamin unguwanku ya rantsuwa, zaka tabbatar da magana aku tana da muhimmanci. Allah ce wal asr. Aina jawabul qasam? Innal insana, tabbas, dahir, lallai, babu ko shakka, al insan, abin da ake ce mishi mutum, al insan, lafi khusrin, lafi wallahi yana cikin khasara mai zurfi, fi zarfiya, mana yana cikin mazubi, mazubin shi yana cikin khasara kenan. Duk abin da ake ce ma al-insan lafi khusrin, sai Allah ya toga ce me illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasau wa tawasau, sai aka cire wa'annan illa allazina amanu, sai wa'anda suka yi me Imani. Imani kuma da sharuɗansa guda shida. A farkon sharadi shine mai an tu'mina billahi. Ina ma nan imani da Allah? Ka yadda da samuwar Allah da kaɗaitakan Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai ya cancanci a bautata masa da sufofinsa da sunannakinsa da sufofinsa, kuma ka bautata masa shi kaɗai. An tumina billahi kenan. Wa mala'ikatihi, kai imani akwai halitta da Allah halicce su, su ne mala'iku. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba za ka iya sanin adadin su ba, ba za ka iya sanin adadin. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Akwai wani wuri sama da tun da aka halicci duniya kullum mala'ika 70,000 zai zo ya kewaya ya tafi, ba zai dawo ba sai ranar tashin alkiyama. Duniya an halicce ta shekara miliyan nawa yanzu, to kullum mala'ika 70,000 har yanzu har ana da kasa. Wa ya san adadin mala'iku? Wa mala'ikatihi wa kutubihi, da littafan Allah, ƙarshen su alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ina ma'ana kai imani da littafan Allah, shugabansu baki ɗaya alƙur'ani, ka sa cikin mota kana tafiya, ka sau ka jera masallaci, ka je ka yi tashar holiyarka, ka karanta don lada, kuma ka karanta don ka yi aiki da shi, don cewa aka yi ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wannan nurun wa kitabun mubin in ba su ka bi ba, wallahi lafi khusrin. Illa allazina amanu wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, wa tawasau bis sabri wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri.
وتواصوا بالحق.
Ba da alqur'ani sa'ala sa'ilu laqad aflaha almu'minuna. To za a gani sai ka yi lissafi ka gani ina kake. Allah madaukakin sarki shi halitta dan adam, ya ce innal insana lafi khusrin. Wallahi in kana shugaban kasa, kai dan boko ne, dan Arabiya ne, dan Hausa ne, lafi khusrin. Kai sanata ne, lafi khusrin. Dan majalisa ne, lafi khusrin. Dan kasuwa ne, lafi khusrin. Malamin soro ne, lafi khusrin. Malamin masallaci ne, lafi khusrin. Malamin jami'a ne, lafi khusrin. Wanda ya halicce ka shi ya tabbatar da wannan. Sai ya togace wa'yansu ɗabi'u, sai in ka riƙe su shine za ka fita a cikin wannan hasara. Allah da ya halicci ɗan adam sai ce innal insana. Wane ne insan? Ni da kai da shi da ita da mu da su da ku da ke da kai, dukkan mu sunanmu insan. Ba abin da zai fishe mu cikin wannan hukunci sai abin da Allah ya faɗa. Ko ana iya tilasta Allah? Innal insana khuliqa halu'an. Allah ya ce shi ya halicci ɗan adam, ya ce tabbas dahir lallai babu ko shakka wannan ɗan adam da kake gani an halicce shi da wata sifa ba ta da kyau, mara kyau. Mecece wannan sifa? Idza massahu sharru, in bai samu abin da yake so ba, ba za a zauna lafiya ba, za a je tashin hankali, ba zai samu nutsuwa ba, ba zai bi Allah ba. Wa idza massahu alkhair manu'an. Kada ka ɗauki magana ka je da ita nesa, har kai a cikin gida. In albashi bai zo ba, in alawarsu bai zo ba, matan gidan hankalinta ya tashi. Wa idza massahu alkhairu manu'an. In ka samu kuɗin ba ta sani. Akwai matan da ta ce wallahi ba ma sanin wane ya samu kuɗi, sai dai mu lura da tirakansa, in zai fita sallah ya kulle, in zai fita bakin ƙofar gida ya kulle, to mun san ya samu kuɗi kenan. Tun daga gida za a fara gyarawa, sa'an nan a je can a kai can kololuwa. Innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'an.
In bai ci zaɓe ba, a yi tashin hankali, in ya ci ya ɓoye. In bai samu kaza ba, a yi tashin hankali, in ya samu ya ɓoye. Haka ɗabi'ar ɗan adam kenan, wanda ya halicce shi ce haka yake. Sai Allah ya togace wa'yansu ɗabi'u, ya wa'yansu halaye da in aka samu waɗannan abubuwan tare da kai, ka fita cikin halu annafi, ka fita cikin khusrin. Illal musallina, sai masu sallah, allazina hum ala salatihim da'imuna, waɗanda suke diman wa da'iman sallah ce ta dame su. Ana mitin ne sallah ta kai za a tashi ai sallah, ana tafiya ne sallah ta kai za a tsaya ai sallah, har yaki ana yaki sai an ba ma tsayawa za a yi ai sallah ba, in ta kama ai sallah ana kan doki, Allahu akbar, ana yaki tsara da suka sai an yi sallah. Sallah ba ta fa sallah ba ran da sallah take saraya sai mutum ya fita hankalinsa. In ba za ka iya yi a zaune tsaye ba, ka yi a zaune, a kwance, ko da ima'i za ka yi, in kai sallah ta cika. To yaushe za a yi bawa tarbiyyan da zai san darajar sallah haka? Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun. Wallazina sifa ta biyu, waɗanda suke da sifar da a dukiyarsu da suka samu, albashinka da ka tara ya kai zakka za ka fitar, noma ka yi albashi ne, noma kake yi, sana'a ce, ko gada ka yi, dukiyarka mallakarka aka ce sai ka fitar da zakka. Ina ga dukiyar al'umma da za ka kwashe su kwanan yunwa? Wallazina fi amwalihim haqqun, dukiyarka ce mallakarka, aka ce akwai hakkin talakawa a ciki. Miliyan 40 ka fitar da miliyan 1, biliyan 1 ka cire miliyan 25, biliyan 2 miliyan 50, haka dukiyar aka ce wajibi ne ka fitar, ba wai sai in kana so ba ko sai in ka ga dama ba. Wanda yake zaune dukiyarsa zai fitar da zakka a ciki, zai kwashi dukiyar al'umma, zai saci dukiyar mutane, zai abin da rashi yake so. To sifa ta biyu kenan, lissa'ili wal maharumi. Zakkan nan zai ba masu nema su ce ba mu da hali, muna jin yunwa, ba mu da kaza, muna da ba mu da kaza, muna da kaza, sai ya ba su hakkin su ne, haqqun ma'lumun. In za ka karanta Imam Suyuti ya ce ubbira bil haqq li raf'il minna. Me yasa aka ce haqqun ma'lum? Zakkan nan ka bashi hakkin shi ne, baka isa ka yi mishi gori ba, ba naka ba ne. Dalili, dukiyarka ce, amma gwargwadon zakkan ba mallakan ka bace, na talakawa ne. In baka ba su ba, lahira zaka biya su. In ka kai tasarrufi yadda ranka ke so, lahira zaka biya. Shi yasa yake wa ubbira bil haqq li raf'il minna, hakkin su ne. Wanda zai zo ya ce bashi da shi ka bashi. Wal mahrum, da wanda ba shi da shi amma baya son ya je zubar da ruwan fuska sai je yana roko, ko sai ƙarfin hali a cikin talauci. Ga halin da rayuwa suke ciki, kowa ya san an shiga hali na talauci, na rashin abinci, na menene da menene. Waye ɗeba kuɗi ya sayi abinci yana rabawa? Ba zaɓe ake za a yi ba, ba kashe kuɗi kake don ka ci kaza ba. Duk wanda ka sani gwamna, duk wanda ka sani sanata, duk wanda ka sani yake so ya sake koma kan kujerarsa, yana nan ya yi tagatin kuɗi, ya yi lissafin kuɗin da yake son ya tara. Wannan yana so ya tara biliyan 20, wannan biliyan 30. In lokacin kakan zaɓe ta zo, shi kenan a ɗeba kuɗin a zo a yi zaɓe don a ci zaɓe a dare kan kujerar. Mutanen da kake mallaka ɗin ba zaɓen ƙuri'ar gidanka kaɗai kai ka, talakawa ne suka sha rana da ruwa sanyi suka je suka zaɓe ka, suna cikin talauci. Wa ya cire kuɗi a jihunsa ya sau abinci kwantena ɗaya ko tirela ya zo ya ce gashi a raba ma talakawa? Ka ji shiru. Wal maharumi kenan. Sifa ta gaba, wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, da waɗanda suke gaskata ranar addini, ranar sakamako, yawmul jaza'i, ranar lahira kenan. Duk wanda ya gaskata ranar lahira shine ya tabbatar da duniyan nan ba nan za a ba dawama za a yi ba, akwai inda za a kai. Wannan duniyan ba ita ce gaya ba. Rayuwar duniyan ita ce gaya? Mece ce gaya? Lahiran ma ita ce gaya? Duk abin da zan samu baka samu ba, ko za ka samu ban samu ba, ba gaya ba. Gaya ita ce za mu je mu duka mu haɗu a wuce. To shi yasa duniyar nan ba gaya ba ce. A duniya mazra'atun lil akhirah.
Mutane ne suka yi mutuwa fahimta ta kuskure, shi yasa kowa ke tsoron mutuwa. Amma da ka lisa in ka fahimci mutuwa mecece mutuwa, ai za ka fi kowa sha'awar ka mutu. Duniyan nan ba gaya ba ce. Yanzu ka tashi daga Kano za ka Sokoto, ina ce gayanka? Sokoto. In za ka je akan jaki kwana nawa za ka yi? In za ka je a mota awa nawa za ka yi? In za ka je a jirgin sama awa nawa za ka yi? In za ka je a sama jannati minti nawa za ka yi? Ma'ana duk abin da zai kai ka ga gaya da wuri ka fi son shi. Ba haka ba ne ba? Duk abin da zai isar da kai zuwa gayan ka, matukan abin da kake nufi, ka fi son shi, kowa ya fi son shi. To me yasa abin da zai kai mu gaya ba ma son shi? Saboda me? Mun fahimci kuskure a wajen mutuwa. Saboda me? Kana da gidaje guda biyu, ɗaya Kano ɗaya Abuja, duk dukiyarka ka gyara, ka gina gidan Abuja, ka gyara, ka gyara gidan Abuja. To ka fi son a saura zaune Abuja ɗin. Duk sa'an da tafiya ta kama zuwa Kano sai ka baka jin daɗi. Saboda me? Baka raya gidanka na Kano ba. Da ka raya gidanka na lahira, dukkanmu yanzu mu samu tabbas cewa yanzu nan zuwa magariba duk wanda ya mutu a cikin mu aljanna za shi. Dan Allah, akwai wanda zai bukaci zuwa gobe? Akwai wanda zai ce a kara masa shekara ɗaya? Eh? To fahimtar da aka yi ma mutuwa shine yake sa muna misali, ka haifi ɗan yaro kankani sai ya mutu tun bai balaga, tun bai girma ba, kuma kai ka san duk ɗan da ya mutu in ya je lahira me zai shiga? Aljanna. Ubangijin da ya halicce shi ya karɓi kayansa don ya sa shi aljanna. To bakin cikin me kake yi? Ya saura har ya girma kai ma ya shiga wahala, ba wuta, ba nefa, ba ruwa, ba kuɗi, kowa ya kwashe kuɗi. Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, waɗanda suka gaskata da ranar tashin alkiyama. Wannan rayuwa da muke ciki fa, duk abin da muke ciki, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Magana kake yi, aiki kake yi, ofis ne, kasuwanci ne, sana'a ce, aikin albashi ne, duk abin da kake yi mala'iku na riƙe, suna duk yana nan rubuce. Ranar lahira za zo, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yana karɓa yana buɗe ya ce, ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu wa la yazlimu rabbuka ahada. Har biron da na ɗauka ba da izinin shi ba gashi nan ya zo, ma'ana ɗan abin da duk gashi nan ya zo. To duk wanda ya gaskata haka kuma ya yi imani da haka, don Allah zai wawashe dukiyar al'umma, zai yi sata, zai ci haramun, zai yi kaza kaza kaza. A ba zai taba yadda yayi wannan ba, don ya san yana cutar da kanshi ne. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna, waɗanda suke tsoron azaban Ubangiji. Ashe duk abin da kake, walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Wai da a ce in mun mutu magana ta kare kenan, da kowa ya mutu ya huta. Amma abin da babban mushkilar da ke ciki, duk wanda ya mutu za a tashe shi a yi mai hisabin rayuwarsa tun daga ran da ya balaga har ran da ya mutu. Inna azaba rabbihim ghairu ma'munin. Wallazina hum li furujihim hafizuna, waɗanda suke kiyaye kansu, ba zina ba liwati, illa ala azwajihim, sai dai matansu kadai, aw ma malakat aymanuhum, ko bayin su kuyangunsu, fa innahum ghairu malumina. Faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul aduna. Duk wanda yayi wani wannan to sun keta haddi, kuma Allah zai kama su. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una, waɗanda suke kiyaye amana da alkawurran da suka yi. Na ɗauki amana in Allah ya ɗora ni a kan ƙauyenmu, a unguwanmu, masallacin gidanmu ko unguwanmu, na samu shugabanci unguwanmu, na samu ƙauyenmu, na samu garinmu, na samu ƙasarmu, zan taimaka ma mutane, zan kula da su, zai menene, ba alkawari kai ba? To kana samu sun zamo me amana kanka. Sai ka manta da wannan kwata, ba abin da ya ma zafi, wa'insu abubuwa da banke gabanka. Ka ci amana, ka saba alkawari. Ka tabbatar da duk inda ka kai a mulki, Za a wayi gari wata rana babu kai, ba mulki. Sai Allah ya nuna maka matsayinka, kai Allah ne ya ara maka wannan abin da ya baka, yau ya karɓe. Dukkan waɗanda suka yi mulki a duniya tun daga farko har ƙarshe, sai Allah ya tara halitta baki ɗaya, sai ya ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, so uku, sai ka ji tsit, ba us ba as. Sai Allah ce lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. To mulki kenan, wannan shine mulki. Duniya Allah ya mallaka maka milk da mulk. Milk kana mallakan hulanka, kana mallakan riganka. Mulk kana mallakan wanda ke mallaka. Al-mulk shikenan alamul duniyar nan da kake gani. Al-malakut alamul khafaya. An fahimci wa'annan? Kowa Allah ya ara ma wani mulkin a duniya. Ko baka mallakan komai, kana mallakan takalminka, kana mallakan rigarka, kana mallakan hularka, to milk kenan. Al-mulk malik, kana mallakan wanda ke mallakan wani abu. Shi ne qulillahumma malikal mulk. Akwai ranar da Allah zai janye duk wannan daman da ya ba kowa, sai shi kadai zai kadaita da mulki. Shine girge ce limanil mulkul yau lillahi alwahid alqahhar. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imuna, waɗanda suke tabbatar da shaida ta gaskiya. Al'umma suna zaune, musulmai ne, ana cutan bayan Allah. Duk wanda ya shiga gabanka in ya fi ka ƙarfi, in ka je wajen 'yan sanda sai kana da kuɗi, in ka je kotu sai kana da kuɗi. To ina talaka zai sa kanshi? Wannan ya kamu da hawan jini, wannan kansa ya buga, wannan zuciya ta buga, ya faɗi ya mutu. Duk waɗannan sun gama kenan a duniya. Wallahi ranar lahira za a sake dawowa da su a yi hisabi. Wallazina hum ala salatihim yuhafizuna ulaika fi jannatin mukramuna. Waɗannan su ne ake ce ma requirement kenan, abubuwan da ake buƙata kenan in zaka zabi wanda zai zaba. Qad aflaha al-mu'minun, suratul mu'minin. Waɗannan mas'aloli mu daina ɗaukar su fa can nesa, kai kanka ka gani ka sun fashe. Yace awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. An fahimta? To kada mu ɗauka sai manya shugabannin kasa, sai wane da wane ne suna ciki gaba gaba, amma kai ma kana ciki a gidanka, tsakanin kai da matanka da 'ya'yanka, makotanka, danginka, kanninka, 'yan wanka, duk kai ma waɗannan abubuwa suna. In Allah ya zai kama shugaban kasa don kasa ta shiga wani hali, kai kuma shugaban gida fa, sai Allah ya ƙyale ka don gida? In ka lalata gidan sai Allah ya ƙyale ka? A'a, shi yasa ka duba kai kanka ka gani. To wa'annan sifofi su ne Allah madaukakin sarki ya fada ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qad bi kulli tahqiq aflaha almu'minuna. Su wane ne mu'minai? Allazina hum fi salatihim khashi'una wallazina hum 'anil lagwi mu'riduna, waɗanda ba sa yasasshen zance, maganganu da ba su da amfani, da abubuwan da ba su da amfani, na batsa, na ƙarya, na zargi, na menene, na kage da komai, duk ba shi gabansu. Wallazina hum lizzakati fa'iluna, waɗanda suke ba da zakka. Wallazina hum li furujihim hafizuna, waɗanda suke katange kawunansu. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtagha wara'a dhalik fa ulaika humul aduna. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una. Kun ga an maimaita amana da kiyaye alkawari. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna ulaika humul warithuna allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khaliduna. An fahimta? Abinda ake buƙata wajen mutum ɗan adam ya zamo kenan, ni ko kai ko su ko ke ko ita. In ba haka ba wallahi tallahi babu tsira fa. Dan kana shugaban kasa baya nuna cewa ka fita cikin wannan hasara da Allah ya faɗa, sai ka siffatu da waɗannan sifofi. Don kana sanata, kana mallakan duniya duka, baya sa ka fita cikin wannan Khasara da Allah ya faɗa, lafi khusrin, sai ka fita, sai ka siffatu da waɗannan sifofi. Don kana ɗan majalisa, kana minista, kana gwamna, kana sarki, kana malami, kowane iri, ba zai fitar da kai cikin wannan khasara ba sai in ka siffantu da waɗannan abubuwa da aka siffanta mana. To amma in kana ɗan adam kaɗai, to ka ji ka gani, ɗan adam babu waɗannan abubuwan, ya ake ce mishi? Al-insan. Me al-insan? Ɗan adam. Wal asr innal insana lafi khusr. Wa laqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Wa bada'a khalqa al-insani min tin. Khuliqa al-insanu min nutfatin, khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Duk inda aka kawo al-insan ba wa'ancan sifofi, to zaka ga akwai kaskanci, akwai wulakanci, akwai halaka. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Ay hasabu al-insanu an yutraka sudan. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Qutila al-insanu ma akfarahu. Falyanzur al-insanu mimma khuliq. وخلق الإنسان ضعيفا. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها، وأشفقن منها. سمي وحملها الإنسان، وحملها الإنسان. Sai aka kawo illa. Me yasa dan adam yayi ƙarfin hali ya ɗauki wannan? Innahu me yake? Zaluman jahula. Dan adam ba tare da wa'ancan sifofi ba ka gan shi, to kai ƙoƙari yadda zaka kwaci kanka. Ku anfusakum wa ahlikum nara, da kai da matarka da 'ya'yanka da iyaye da dangi da makota da almajirai, kowane ne kai ƙoƙari, ku anfusakum wa ahlikum nara. In ba haka ba, kana hago shugaban kasa da gwamnoni da majalisa da sanatoci suna facaka cikin dukiyarsu, sai kai ta jin haushi, kana zagin su, kana ɗaukar alhaki, kai kuma kana cikin talauci. Ka manta da kanka, kai ma ayoyin duk suna magana a kanka ne, komin talaucinka. Duk talaucin mutum, ba abin da kake kallo shine yana da mulki ba, suna jin daɗi ba, suna kashe kuɗi ba. In mutum ba shi da abin da zai ci, ba ƙarshen talauci ba kenan? Sa'an nan kuma ya ki siffatuwa da wa'annan sifofi. In ya je lahira sai mai? Sai Allah ce, don kai talaka ne zo ka shiga aljanna? Ana shiga aljanna don talaka don wadata? Ana shiga wuta don talaka don wadata? Don aiki. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. An fahimci wayannan mas'aloli? To duk abin da ake son dan adam ya zama kenan. Shine suke ce mishi leadership requirement kenan. In ana son shugaba, me ake nema game da shi? A samu tare da shi. Ya iya ƙarya? Ya iya saba alkawari? Ya iya menene da menene? Ga sunan Allah ya faɗa maka. Kuma Allah da ya halicci ɗan adam ya fi ka, shi ya san ɗan adam. Kada ka yaudari kanka. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم. Wai shaitan yana zuwa ya kulle guda uku akan ƙeyar ɗan adam. Idza huwa nama, in yana bacci, thalathu uqadin, thalatha uqadin, yadribu makana kulli uqdatin alayka laylun tawilun farqud. Yace ai da sauran dare i bacci, in ka daga kai ka kalli agogo, ai sauran awa 3, ai sauran i bacci, kai ta bacci. Fa in istayqaza wa zakara Allah in hallat uqdatu uqda, in yayi ta ambaci Allah ya tashi, sai ga Allah ya warware wancan abu ɗaya ciki. Fa in tawadda'a in hallat uqda, in yayi tashi yayi alwala, sai kuma ɗauri kulli na bin ya warware. Fa in salla in hallat uqda uqaduhu, in yayi sallah mataki na uku kenan, na farko ya kwance, na biyu ya kwance, in yayi sallah na uku ya kwance. To sai ya fayi gari me fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai waye gari yana cikin jin daɗi, ran shi na jin daɗi, ya samu kwanciyar hankali. Wa illa, in ba haka ba kuma fa Asbaha khabithan nafsi kaslan. In ya bi shaidan bai tashi bai ƙoƙari ya tashi, ba lalle ne dare duka ba, sulusul lailin ba a ce duka ba ai, amma kafin lokacin da za a yi kiran sallah ko awa ɗaya ne ko minti 30 ne, ya zama na ka tashi, ka yi alwala, ka ambaci Allah, ka yi alwala, ka zo ka yi nafila ko raka biyu ne ko wutirinka, ka yi istighfari ko karanta alkur'ani ko ka yi duk wani abin da za ka yi na zikiri, ka yaki shaidan kenan. Sai ka waye gari kana mai daɗin rai, hankalinka kwance. Amma har ka bar shaidan ya rinjaye ka, sai ka waye gari ka rasa me yake ma daɗi ne, hankali a tashe. Komin dukiyarka, komin mulkinka, dukiyarka da mulkinka ba su hana ma tashin hankali fa. Tashin hankali da kwanciyar hankali Allah ke bayarwa, Allah shi ke bayarwa. In Allah bai baka ba, duk dukiyar da ka tara, duk mulkin da ka tara, wallahi ba zai baka kwanciyar hankali ba. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ba haka ba ne ba? To lokaci ya kusa ko? Yayi. To ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka don girman zatinka. Allah ka ga halin da muke ciki na tsanani da kunci da yunwa da rashin kwanciyar hankali da kuma bijirewar shugabanni sun manta da talakawansu. Allah ka kawo mana ɗauki. Banda Allah, banda kai ba wanda zai iya gyara mana wannan hali da muke ciki. Allah ka gyara mana. Allah ka sa albarka a cikin kasuwanci. Allah ka farfado da kasuwanci. Allah ka sa albarka cikin sana'a da albashi da alawas da duk abin da ɗan adam ke don ya rayu da iyalansa. Allah ka sa masa albarka a ciki. Allah ka gyara muna rayuwarmu. Duk abin da zai kawo mana cikas Allah ka in mana. Allah ma dina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait. تباركت ربنا وتعاليت، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.